Real Madrid ta sake yunƙuri domin cimma burinta na farautar Erling Haaland, mai shekaru 22. Ɗan wasan ana tsammanin shekara ta 2024 a wannan lokacin ne ɗan wasan yake da damar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, inda aka yi wa ɗan wasan kuɗi Euro miliyan 240, kamar yadda rahoto ya bayyana. Ɗan wasan Manchester United Victor Lindelof, mai shekaru 28, zai yanke shawara kan makomarsa a ƙarshen kakar wasan nan da muke ciki. A nan kuma Tottenham na iya ɗaukar tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Nagelsmann domin maye gurbin ɗan wasan ƙasar Italiya, ko in ce mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ɗin Antonio Conte, mai shekaru 53, daga ƙasar Italiya. A nan kuma Chelsea da Manchester City da Newcastle na zawarcin ɗan wasan Juventus mai shekaru 19 Samuel Lino, kamar yadda rahoto ya bayyana. A nan kuma ɗan wasan Ingila Marcus Rashford, mai shekaru 25, zai jinkirta sa hannu a kan sabon kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafarsa ta Manchester United har sai an tabbatar da sabbin mutanen da za su sayi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar yadda rahoto ya bayyana. Akwai yiwuwar ɗan wasan gaba na Argentina Lionel Messi, mai shekaru 35, ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daga Paris St-Germain, inda ake ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana neman ɗan wasan domin ya dawo tsohon kulob ɗin nashi ya ci gaba da fafata mata wasa. Ana iya haramtawa Barcelona buga wasanni a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda rahoto ya bayyana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ana bincikarta ne a bisa cin hanci, kamar yadda aka bayyana. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris St-Germain za ta yi ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan gaba na AC Milan Rafael Leao idan Lionel Messi ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris St-Germain a ƙarshen wannan kakar. Za ta ɗauki ɗan wasa ɗan ƙasar Portugal wato Rafael Leao, kamar yadda rahotanni ya bayyana. Rahotanni sun bayyana cewa Manchester United ta bi sahun Manchester City da Liverpool wajen zawarcin ɗan wasan Chelsea Mateo Kovacic, kamar yadda rahoto ya bayyana. An bayyana cewa Kovacic yana da shekara ɗaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kafin kwantiraginsa ya ƙare, kuma yadda rahoto suka bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Kovacic abun nasu ya tsaya cak, babu wani sabon labari da ya fito game da yiwuwar sake sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A nan kuma Chelsea ta sake nuna sha'awarta ta siyan tsohon ɗan wasan Leeds United kuma ɗan wasan gaba na Barcelona Raphinha a kasuwar saye da sayarwar 'yan wasa mai zuwa, kamar yadda rahoto ya bayyana. Za a iya tilastawa Barcelona ta sayar da ɗan wasan na Brazil idan hakan ta kasance zargin da ake mata ya tabbata, inda ake ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta shiga wani hali na rashin kuɗi wanda yake damunta. A nan kuma Chelsea ta fara shirin duk yadda za ta yi na ganin ta samu damar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid Joao Felix, ɗan ƙasar Portugal, kamar yadda rahoto ya bayyana. An ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fara tuntuɓar ɗan wasan domin ci gaba da fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ɗin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ɗauki ɗan wasan ne aro a Janairun da ya wuce domin fafata mata wasannin aro, sai dai inda take ganin yanzu ɗan wasan ya dace da salon ƙungiyar ƙwallon ƙafa kuma zai taimake ta, inda take ganin za ta ɗauki ɗan wasan. A nan kuma Lionel Messi ya yanke shawarar ƙin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Saudiyya da ake tunanin ɗan wasan zai koma, inda babban ɗan wasan na duniya ya bayyana cewa ya fi farin ciki ya kasance yana fafata wasanni a nahiyar Turai, inda yake ganin cewar PSG tana son ya ci gaba da tsayawa a kulob ɗin, inda shi ma kuma yake da ra'ayin hakan. A nan kuma Newcastle United ta mayar da hankalinta a kan sayen ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wato McTominay, mai shekaru 26, ɗan asalin ƙasar Scotland, inda ɗan wasan ya nuna sha'awarsa ta komawa kulob ɗin na Newcastle, kamar yadda rahoto ya bayyana.
Real Madrid za ta ɗauki ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Kai Havertz. A yunƙurin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea take yi na rabuwa da wasu daga cikin 'yan wasanta a ƙarshen kakar wasan nan, bayan ta yi saye da sayen 'yan wasa da ta kashe kuɗi kimanin Euro miliyan 600 a cikin wannan shekarar, Real Madrid na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan gaban na Chelsea ɗan ƙasar Germany Kai Havertz, wanda Chelsea ke neman Euro miliyan 80 a kansa, yayin da Real Madrid ɗin ke neman wanda zai maye mata gurbin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, wato Karim Benzema. A nan kuma, shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafar Real Madrid da Arsenal da ƙasar Germany Mesut Ozil ya yi ritaya daga buga ƙwallon ƙafa yana da shekaru 34. Ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid, ko in ce tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid da Arsenal Mesut Ozil ya buga wasanni 695 inda ya zira ƙwallaye 114, ya ba da taimako aka zira ƙwallo 220, inda ya buga ƙasar Germany wasanni 92, ya ci mata ƙwallo 23, ya ba da taimako aka zira ƙwallo 40. Ɗan wasan ya sanar da jingine ƙwallon ƙafarsa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta kulob-kulob da yake wakilta. A nan kuma, Chelsea ta fara shirin duk yadda za ta yi na ganin ta samu damar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid Joao Felix ɗan ƙasar Portugal, kamar yadda rahoto ya bayyana. An ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fara tuntuɓar ɗan wasan domin ci gaba da fafatawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ɗin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ɗauki ɗan wasan ne aro a Janairun da ya huce domin fafata mata wasannin aro, sai dai inda take ganin yanzu ɗan wasan ya dace da salon ƙungiyar ƙwallon ƙafa kuma zai taimake ta, inda take ganin za ta ɗauki ɗan wasan. A nan kuma, Lionel Messi ya yanke shawarar ƙin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Saudiyya da ake tunanin ɗan wasan zai koma, inda babban ɗan wasan na duniya ya bayyana cewa ya fi farin ciki ya kasance yana fafata wasanni a nahiyar Turai, inda yake ganin cewar PSG tana son ya ci gaba da tsayawa a kulob ɗin, inda shi ma kuma yake da ra'ayin hakan. A yanzu Kylian Mbappe ya zira wa Faransa ƙwallaye fiye da Karim Benzema, inda ya kamo tarihin ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya zarta shi da ƙwallo ɗaya. Ɗan wasa Karim Benzema ya ci wa ƙasarsa ta Faransa ƙwallaye 37, inda Kylian Mbappe ya ci wa ƙasarsa ƙwallaye 38. Ɗan wasan kuma yana da ƙarancin shekaru na shekaru 29 kacal, kamar yadda ake ganin nan gaba kaɗan ɗan wasan zai karya duk wani tarihi na 'yan wasan ƙungiyar tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa. A nan kuma, Harry Kane ya ci wa Ingila ƙwallo a ragar Italy kuma ya zama ɗan wasan da ya fi kowanne zura ƙwallaye a tawagar ƙungiyar a ƙasar Ingila, inda jimilla ya ci ƙwallaye 54, inda ya zarce tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Wayne Rooney na ƙasar Ingilan.